Na'am.
Kalmar irfan asalin ma'anar shi.
Irfan Ilmi, sani, ma'arifa, irfan duka.
Ana kuma na ga ana sa mutum suna.
Ko a kira wani da irfan? Eh, dama ne daga ilmin ne, ba ai ba ma'ana ne mai kyau, ba wanda mu ai wanda za a kira shi da sunan jahal shine mushkila, amma an kira ka irfan fata alheri ne. Na'am.
A baitinmu na ƙarshe za mu abin nan na za mu amfani da kalmar a maimakon wani musa alwahi aidan.
Ina?
A Katsina ara ta
Alwani mai rauni kenan fa.
Na'am, za mu amfani da kalmar alwahi aidan.
Na'am.
Za mu amfani da kalmar alwahi a matsayin ta.
Alwani yana nufin mai rauni.
Na'am.
Ka ce za mu yi amfani da kalman alwani?
Alwahi.
Alwazi?
Eh.
To me alwazi? Ni ban san alwazi ko alwaga.
Wa daga wa daga.
Ko alwahi?
Na'am.
Ko wahi kake nufi?
Na'am.
Amma kuma ai ka dubi rawiyin kasida.
Na'am.
Rawiyin kasida ai nun ne. Idan na kace dariq alwahi, ai kuma kaga ba waƙa kake ba, kuma ka su kulli har.
Eh, na'am. Na'am. Na'am.
Ba akwai kaida ba, akwai abin nan.
Na'am.
Arrawi. Ita wannan kasida nuniya ce ai.
Na'am.
Idan ka sa wa abin nan wahi, kaga ka cire ta daga kasancewar ta nuniya.
Na'am. Na'am. Sai kuma kalla baitukanmu na jiya a kasidar Malam Bilyaminu da ya kawo baitukan Imamu Shafi'i, akwai ɗan ƙarin bayani da nake so a mana, inda Imamu Shafi'i yake cewa uhibbu salihina wa lastu minhum wa arju an anala bihim shafa'a. Wurin shafa'a nan da yake magana, shin shi ma yana daga cikin tawassu'i ne na shu'ara a ibarat, ko kuma abun ya yake ne? Don na ga Imam Ahmad kamar ya karara shi bai abun nan ba.
A to ai dama ita shafa'a
Na'am.
Abin nan alun da bil ittifaq kana cewa Allah ka sani cikin shafa'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi Wasallam. Na'am.
Tunda Annabi yana da shafa'a.
Na'am.
Mutanen kirki suna da shafa'a kamar ma'addata Qur'ani da sauransu.
Na'am.
Ka ce Allah ka sani cikin sheton mutanen kirki.
Na'am.
Ba su mutanen kirkin zaka ce ku cece ni ba, don ba su da wani iko su kansu.
Na'am.
Ba Annabi zaka ce Annabi ka cece ni gobe kiyama ba.
Na'am.
Ba Allah ka sani cikin ceton Annabi.
Na'am.
Wannan abin da ya shafi lahira kenan, ba matsala ba ce wannan, ba wani damuwa.
Na'am.
Sannan kuma akwai shafa'a ta kamun kafa.
Na'am.
Yanzu kai kana son wani abu a gwamnan jiha, ko ya taimake ka, ko ya taimake ka da abinci, ko ya taimake ka da wasu ɗan kuɗi, ko ya taimake ka ya ɗauke ka aiki ko wani abu.
Na'am.
Kai baka da iko da zaka je ka same shi.
Na'am.
Ba a san ka ba ma, in ka je government house kusan in ka matsa bulala za ka sha ka.
Na'am.
Ba wanda ya san ka.
Na'am.
Saboda haka zo ka samu wani wanda ka san shi, watakila in yayi talhon dole gwamna ya ɗauka saboda ya kai girmansa. Ka bi wani don ya abin da ana kiransa kamun kafa da Hausa.
Na'am.
Da Larabci har yanzu ana kiransa shafa'a har yanzu.
Na'am.
Shi wannan shafa'a wani abu ne wanda yake da ke, Annabi ya ce duk wani wanda aka neme shafa'a irin wannan,
Na'am.
ya taimaki wani ya isar da shi wani wurin da shi da kansa ba zai iya isa ba saboda
Na'am.
kimarsa ba ta kai ba.
Na'am.
Ya yi haka, duk wanda aka neme shi da ya yi, ya taimaka ya yi.
Na'am.
Saboda haka in a lahiran ne, irin abin da shafa'an da Shafi yake nufi kenan.
Na'am. Na'am.
Wanda kuma ba matsala ba ce wannan.
Na'am.
Yawa.
Insha Allah, jazakallahu khairan.
Na'am.
Kuma ta yi karo da maganar da ta Idris ba.
Mai magana me?
Ita kuma ta ci karo da maganar da ta Idris ba.
Dr. Idris? Me Dr. Idris wane ne?
Na maganar da yake magana kan ceton Annabi, ba mu buƙatar ceton Annabi ko makamantar wancan, wannan maganar na shi ba ta yi karo kuma da maganar sa ba.
Oho, ya ce ba sa bukatan ceto Annabi?
Eh, wannan cece kuɗi da aka yi na kwanaki akan shi har na kusan shi ne makasudin tambayan da.
A to, ban san, ban ji maganar tasa ba, amma dai ai Annabi yana da ceto, babban ceto, domin ya riga shi kuma ko sun Bayan kiran sallah ba ati Muhammad ne wasila
Ba ceto ya ce ba, maganar taimako. Ba ma neman agajin wane da wane da wane.
Yawwa, to watakila kai kaga baka ji bane, ba maganan ceto ya ba watakila, saboda maganan ceton ai yana nan ya tabbata a hadisai ingantattu. Lokacin da kiyama ta tashi ma, ranar kiyama kenan, mutane za a bar su haka ba tare da an fara hisabi ba, wahala zai yawa. Allah zai wasu ilhami su zo su samu Adam su ce ya roƙa musu Ubangiji. Kaga nan ana neman cetonsa kenan, kamun kafa da shi domin Allah ya taimaka ya yi wani abu kaza. Adam ya ce ya ba da uzuri, ya ce a je wajen Nuhu, Nuhu a je wurinsa shi ma ya ba da uzuri. Ƙarshe a zo a samu Isa bayan Annabi Ibrahim da Annabi Musa. Shi ma Annabi Isa ya ba da uzuri ya ce a je wurin Annabi Muhammad. In ya zo, in aka zo wurin Annabi Muhammad zai ce eh, dama wannan haƙƙina ne, ana laha. Daga nan zai yi sujuda ya bi Allah da irin yabon da ya ce shi ma yanzu bai sani ba, amma a can bai san irin yabon ba, amma yabo ne da ya kai matuƙa. Sai a wancan lokaci Allah zai koya masa ya yi sujada ya bi Allah. Daga nan sai Allah ya ce to daga fuskarka ka roƙi duk abin da kake son za a baka. Sannan washfa ta shaffa, sannan ka nemi duk ceton da kake buƙata za a baka. Duk abin da mutane suke cewa ka roƙa musu wani abu gare ni, ka roƙa za a gaya maka. Wannan hadisai ne sahihi, hadisi ne sahihi cikin Buhari da Muslim da sauransu.
Ga wani.
Saboda haka ina ga shi wanda ka ambata yana da wahala, tunda ai malami ne ya san duk waɗannan, da wuya ya ce ba bukatan ceton annabi. Na'am? Eh, shine ina jin ai shine bai fahimci abin da yake nufi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Shi kuma nan neman taimakon wani Allah cikin abin da wani baya iyawa sai Allah, wannan kuma dama wajibi ne ai. Shi da a kansa ne za a ɗauki hadisai fa iza sta'anta fasta'in billah ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Nasta'inu ɗin nan cikin abin da ma la yastati'u ghayruka illa anta. Amma kana sami kan ce bala ba ni littafin ka na ga taimako ne, ko taimaka mini ka je kasuwa ka kawo mini abu kaza ko ka sami abu kaza, wannan cikin abin da zaka iya yi. Abubuwan dai suna nan a rubuce daki daki, ba mai cakuɗa su sai mai ganganci ko kuma wanda ya jahilci abin, amma dai kowanne ne nan a mazauninsa. Na'am.
Assalamu alaikum. Karamakallah, tambayoyi guda biyu ne da suka shafi masu sana'a na hannu.
Tambayoyi guda biyu ne da suka shafi masu sana'a da hannu, na'am.
Na farko an bashi a sayi kaya, to da ya tura yaro ya tambayo sai aka ce misali 3,000 ne. To da
An bashi ya sai kaya, sai tura yaro?
Eh, ya tambayo nawa ne ake saida.
Nawa ne farashin kayan, sai aka ce naira 3,000 ne.
Eh. To da ya zo ba wa yaron kuɗin ya ce to ka ce inji ne a rage a bar mana 2,500.
Sa'an nan ya ce wa yaron to in ka je ka ce injini ni a rage ya koma 5,000, 2,500.
Na'am, to da aka rage, eh, haka ne.
To.
To da aka rage ɗin da aka dawo sai riƙe wannan bai sanarwa mai wadda za a yi wa aikin cewa an rage kaza ba.
Ya yi ha'inci a naira 500 kenan.
Na'am.
Idan wanda da ya bashi 3,000 akan kayan 3,000 ne, amma ya ce in ka samu rage, duk ragin da ka samu naka ne. In ka je wurin kasuwa, saboda iya gwanintar kasuwarka, duk abin da aka rage maka da ragin naka ne. Misali ya je ya ci sa'a ya samu kayan duk bai wuce 1,000 ba, kaga ya ci 2,000 kenan, 2,000 halal. Amma matuƙar ba haka aka yi ba, duk ragin da aka samu dole ne ya mayar wa mai kaya sauran rage. Ka fahimce ni?
Na'am.
Duk abin da ya ɓoye sai ya biya ran lahira. Ba haƙƙinsa ba ne.
Na'am. To shi na biyun shi kuma ya danganci aikin, yana ba da estimate ne na kayayyaki da za a saya.
To shi wannan ya ƙure wurin ba da estimating na kaya, yin estimating na kaya da za a saya.
Na'am, to.
To me ya faru?
Idan masu aikin sun ba da kuɗi za a siyo, to masu saidawan sukan ce shi ma ya ƙara ya samu wani abu, ko hakan ya halatta?
Eh, sun zama to azzalumai.
Na'am.
Ana haka dama, ƴan kasuwa suna irin wannan. Suna irin wannan, musamman masu aikin sana'a, magina, kafintoci, wane ne, masu electrician da menene.
Za a ce maka kayan asalinsa ta yi 10,000 10,000 ne.
Na'am.
Shi kuma zai ce maka 12,000.
Na'am.
Kuma ko da za ka je da kanka ne, in dai da shi ɗin za ka tafi wurin masu shagon da zai kai ka, don shi shagon mai shagon dama ya sani.
Na'am.
Zai ce maka ai 12,000 ne.
Na'am.
Amma in ka biya 12,000, zai mai da 2,000 ga wannan da ya kawo da ya kawo ka. Wannan ba daidai ba ne duka wannan ba.
Na'am.
Ba halal ba ne, ba a haka.
Na'am. Jazakumullahu khair.
Na'am.
Shagon yana ma sai kake kawo ɗin misali.
A ba wani laifi idan ya zamanto ai yana biyan ka ne don ka kawo min kwastomomi, ni kuma zan biya kaza, ko kuma duk abin da aka samu kana da percentage kaza. Wannan aiki ne dalla dalla, halal ne wannan. Amma da ta irin wannan siga, ai na ga muku don saboda ai ni kafinta ne, saboda haka ne na san irin waɗannan abubuwa da kuma su sauran masu sana'ar hannu ko magina ko su masu kama da wannan, duk suna irin waɗannan abubuwa. To. Eh, na'am.
Kamar ni ma ina zaune a shago, za ka samu 'yan kasuwa wani mai ƙaramin ƙarfi sai ya zo ya samu, misali Tayobo muna sayarwa ₦300 300 wani yadi.
Kuna sai da wani kaya ₦300 300?
Kamar irin wannan yadin da na saya, na sa nan.
₦300 300.
₦300 yadi. Sai kawai mutum ya zo da wasu jama'a dama ya gaya musu cewa ai ₦500 500 ko 400 400 farashi. Su ce mun yarda, in baya da kalansa sai ya zo muku, sai ya zo mini da su. Ce yadi nawa kuke so? Yadi 5, sai ya yanka ya karɓi kuɗin. Sai ni ya miƙa mini kuɗi na a matsayin 300 300, ya riƙe sauran.
Ya miƙa maka nawa? Kai dama ka san haka din ne, dama ka ba shi izini dama idan in ya zo duk ciniki da aka yi, asalin kai farashin da ka bayar Da ka bayar dama ka abin da duk ya hau a kai ba nasa ne.
Farashi na za a bani. Eh. Ne wannan Ba ruwana da wannan.
Eh, ba wani damuwa, ai kamar ciniki ne, kamar ba da dillanci ne ai.
To alhamdulillah.
Zaka ce ga kayayyaki na, farashi ne na baka 10,000 10,000, duk abin da ya karu naka ne.
Haka ne.
In ya je sayar 30,000 30,000, kaga 20,000 20,000 nasa ne. Na halal.
Zai zo da kwastama har shago.
Na fahimta dai, na fahimta. Duk wannan yana kama da ka ba mutum kaya ka bashi farashi.
To shikenan, alhamdulillah.
Na'am. To ina ga sai mu tsaya nan ko? Subhanaka.
Assalamu alaikum.
Eh, na'am.
Allah shiga wata malam, tambaya na akan maganan addu'a ne ma ‘ya'ya wanda suke ma iyaye.
To addu'an da maganar Addu'an da 'ya'ya suke wa iyayensu.
Akwai ‘Ya'ya. Eh, wanda suka rasu, kamar iyaye da suka rasu.
Na'am, wanda suka rasu.
So akwai wanda suke ɗaukawa kamar sukan ziyarci kabarinsu na iyaye ɗin.
Akwai wanda suke ziyartar kabarin iyayensu, sai sun je kan kabarin su yi addu'a.
Su masu addu'a. Eh, akwai kuma wanda yake addu'a kawai a normal, kamar ko ya yi sallah ko a gida haka.
Akwai kuma wanda yake addu'ar ko a gida haka ko a masallaci ko wani abu.
To akwai a tsakanin wannan, akwai wani wanda ya fi ne tsakanin wannan addu'o'i guda biyu ɗin?
Eh, babu shakka wanda zai je har makabartan ladansa sai ya zarce ai. Domin dama a je har makabartan duk wata sunna ce da duk da mu da yanzu yawanci ba ma yin ta, amma dai annabi yana abin da yakan tashi da gidansa ya je makabarta, makabartan Bakiya, ya je ya tsaya kan kaburukan ya musu addu'a. Ta kuma yana musu yana gidansa ma, amma yanzu takawa da zai tafi har ya je can shi ma aiki ne, saboda haka ladansa zai zarce abin nan wanda ya kawai ya musu inda ko ɗakinsa ko abin nan wanda zai je har kabarin makabartan ko har kabarin nasu. Muna ganin yana da wani ƙarin lada, haka muke gani saboda ƙarin aiki.
Akwai ƙa'ida sai na je kan kabarin mahaifina misali kafin ya zama?
A'a, ba a ce ba za a karɓi addu'ar ba sai ka je kan kabarinsa. Kana yi ko ina, ko yanzu abin da muka faɗa ai muka ce duk ko ta ina na kan.
Wai ziyaran da in na je makabarta ya zama ziyaran dole sai na je kan kabarin shi ne ya zama na ziyarce shi ko dai kawai?
A ba dole ba, inda ka je makabartan, saboda haka yana nan ai duka annabin ya je zai ce assalamu alaikum ala qabu abin nan, menene, dara qaumin mu'minin. Ba dole sai ka je kan kabarin ba, amma kuma kana iya zuwa ka je kan kabari.
Akramakallah.
Na'am.
Ladan naka ne kai da ka je ya zarce wanda za ka yi musu a gida wanda bai je ba ko dai?
A ni yanzu fa ba wai na ce muku an fi lada ko ba a fi lada ba, amma dai bisa ga ɗabi'ar addinin Musulunci, tun da shi takawa ya yi, saboda haka yana da ladan taku saboda aiki da yi. Saboda haka muna fata wanda zai zanna a gidansa kawai ya yi wa mamata addu'a ko iyayensa ko wasunsa, da kuma wanda zai tashi ya je har kan kabarinsu ko makabartan da filin da suke kenan, wanda zai tafi har can din ya fi aiki ai. Saboda haka ladansa ya kamata ya zarce ladan wanda yake bai yi wannan aiki da ya ba. To sannan ka je ka musu addu'a, kai ma kana da lada, sannan su ma kuma ka roƙa musu gafara, har yanzu suna za su fa'idantu da addu'a da kai. Kowanne ne dama na da lada, shi aiki lada yana shafan dukkan ɓangarori dama.
Akaramakallah, sai a sake wa mutane bayani akan in ana majalis ba sai ka sake sallama ba wajen in za ka yi tambaya saboda.
Eh, lalle haka, don karkawa da mutane da amsawa. Sheikh Usaimin ya hana wannan, na kuma maganarsa tana da kyau, tunda ana zanne ne haka kowa zai magana sai ya yi sallama, kaga abin akwai wahala sosai. Na'am.
Akwai fatawa da na ga nake bukatan ƙarin bayani. Yau na ga fatawa Sheikh Alfozan Fozan ya sake fatawa cewa ba daidai ba ne mutum ya ci abincin maulidi ko cin abincin su ko yankan masu maulidi, yake cewa za a ƙarfafa su ne, a ƙarfafa su akan wannan ba daidai ba ne.
Ina ga wannan ba laifi, yana da kyau.
Na'am.
Ta nuna domin abin nan su dawo daga wannan bidi'a. Ai dama shi mai bidi'a ana ƙaurace masa ne domin ya shiga taitayinsa, ya kyautata aikinsa. Ko da kuma abin da suka yinka a maulidin bai zamanto haramun ba ne. Kiyasi ga abin nan masu abinci wanda za su kawo maka abinci saboda idin majusawa kamar na Nairuz da sauransu, ko idin Yahudawa ko idin Kiristoci. Domin duk munin idin mauludi ba zai wuce munin idin majusawa da idin Yahudawa da abin nan ba. Amma duk da haka salaf suna karɓan kyaututtukan da aka musu. Amma masu bidiya, idan kai karɓan kyaututtukan domin ka nuna hushinka da abin da suke yi, wannan kuma yana da kyau. Shi ma kuma yana jin ta wannan babin ne ya abin nan, ba wai don kawai wani ya shirya abincin mauludinsa ko abin nan, don ka zo ka ci a ce ko ka ci haramun ba. Ba na jin haka yake nufi shi. Na'am. To madalla, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.